Ya ga cewa ɗan Hausawa ne yi shi, wallahi za ka yi alfahari, za ka ji daɗi, za ka yi murna. Saboda haka kafin a kai ga kirawo masu ƙaddamar da littafi, ina so in jefa musu wani abu a zuciyarsu. Wallahi in ka siyi littafin nan naira miliyan 100 baka faɗi ba. Abin da ya sa na faɗa haka shine duk mutumin da ya ɗau littafin ya karanta ya ƙaru ko ya amfani da farin ciki da sanar da wannan taro cewa a dama aikin alheri ya kai abin da baka yi guzuri ba sai ka gan shi. Dan majalisar jiha mai wakiltar Gwale, na san dai yana hanya, ina tunanin akwai wanda suka yi malam.
Buƙace ni da ƙaddamar da shi da rubuta shi. To
duk mutumin da ya ɗaga littafin nan ya ga cewa ɗan Hausawa ne yi shi, wallahi za ka yi alfahari, za ka ji daɗi, za ka yi murna. Saboda haka kafin a kai ga kirawo masu ƙaddamar da littafi, ina so in jefa musu wani abu a zuciyarsu. Wallahi in ka siyi littafin nan naira miliyan 100 baka faɗi ba. Abin da ya sa na faɗa haka shine duk mutumin da ya ɗau littafin ya karanta ya ƙaru ko ya amfani da abin
Alhaji Yusuf Gwale sun sai kwafi biyar akan naira 5,000, 10,000 ko to ai biyar aka sa. Kaga kar to.
Grand Patron ba, ai ɗan Hausawa ne. To ya kamata a ce shi sa na bar duk abin da nake, na bar garin Abuja na zo domin na halarci wannan. So ba abin da za mu ce wa Malam Auwalu, yayanmu ne, amma ina tabbatar muku da cewa Malam Auwalu yanzu mutanen da ya yaye sun kai duk inda ba a zata ba a Najeriya da duniya baki ɗaya. So ba abin da za mu ce masa illa Allah ya saka masa da alheri. Kuma kira da nake
Suna da shi.
Sannan su san kalmomi
Yawwa.
Kai ne aka ce uban ƙungiya.
waɗanda ake amfani da su ba tare da an sani ba
Na'am.
Abin da zan ce, ina godiya da manya-manyan baƙi da Allah ya kawo su, suka zo suka halarci wannan guri mai albarka na ƙaddamar da littafi wanda yake na zamantakewan auratayya.
wanda yake ruguza auren. Wanda a cikin wannan tafiyar sai kai ta haifar yara ka ga babu labari, wata ran ma yaro ya tsaya gaban kai yana baba kan fa ka ƙara zare min ido. To a cikin tafiyar ne aka samu wasu kalmomi wanda mutane ba sa fahimtar su kuma ba su san su ba, wanda ina fatan insha Allah a cikin wannan littafi akwai su a ciki, wanda idan mutum ya faɗe su to ya raba aurensa, amma kuma kalmomi ne sauƙaƙa wanda mutane ba lallai su fahimce su ba.
Saboda haka ina murna, ina ƙara farin ciki ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ku 'yan jarida da kuka samu damar zuwa, kuma muna murna, muna yaba da irin aikin da kuka jajirce wajen halartar wannan gagarumin taro wanda za ku yaɗa shi duniya ta sani na taimakon addini da musulunci.
Shi sa sai a yi ta haifar yara, kaga yara sun taru a unguwa sun daina zuwa makaranta, ba sa ƙaunar duk wani abu aikin alkhairi, duk wata harkar bal ko wani abu mara amfani sosai suna kansa.
Saboda haka a cikin wannan littafi da muka zo domin mu gabatar ya je hannayen mutane su yi amfani da shi, muna kira da ainihin su kwamitin, wato masu rubutu, da shugaban ɓangaren da yake rubuta suke rubutun, shugaban wannan gida na masu rubutu.
Yau aka yi transfer ɗan bal da safen Allah da kafin ƙarfe 10 sun sani, za su gaya ma kuɗin a dala, kuɗin a euro, kuɗin ma a naira, wanda duk irin wannan ba su ne a gaba ba.
Saboda haka muna kira da waɗannan masu rubutu su ci gaba da jan ɗamara da dagewa da jajircewa wajen taimakawa addinin musulunci.
Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul Qayyim.
Wannan shine zai kawo ci gaban addini da hasken addini da ɗaukakan musulunci. Saboda haka na ja hankalin masu rubutu su kasance a wajen rubutunsu su zama masu aiki da abin da suka rubuta.
Saboda haka wanda ya wannan littafi ƙarƙashin jagorancin wannan uba namu, Allah ya saka masa.
Kuma sannan wanda ya mallake shi muna kira da.
Za su so su ji sunan littafin da kuma maƙasudin da ya sa ka ga dacewar ka rubuta wannan littafi.
Gaskiya ne. Wannan littafi sunansa Aure a Musulunci daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. Kuma babban maƙasudin da ya sa muka rubuta shi shine duba da irin manyan matsaltsalu da muke ciki na harkokin auratayya, musamman mace-macen aure wanda yake wato na rashin daraja da za ka gani ana koro mata daga gidaje ba tare da kiyaye haƙƙoƙin da shari'a ta yanka ba, wanda Allah Ta'ala ya riga ya yi bayani, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama ya yi bayani. Saboda haka ne ma wannan littafin dan ya zama ya game ga kowa, sai muka rubuta shi da Hausa maimakon mu rubuta da Larabci, saboda kowa ya iya karantawa kuma kowa ya gane me Allah ya faɗa, kowa ya gane me Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya faɗa. Wannan shine babban dalilinmu na rubuta wannan littafi.
Mai sauraro zai so ya ji cikakken wato sunan littafin.
Na'am, Shine sunan littafin mun faɗe shi, shine muka ce Aure a Musulunci daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato daga jin wannan sunan, abin da yake nunawa ko abin da ake so mutum ya gane cewa akwai wasu hanyoyi ko akwai wasu abubuwa wanda ake yin su ba bisa tsarin musulunci ba, wanda idan mutum ya karanta wannan littafin Allah ya so ya yarda zai ga abin da Allah ta'ala ya faɗa. Tsarin harkar aure, hukuma ta musamman mai kula da harkokin aure. Domin idan da za a yi wannan hukumar, to tabbas ina tabbatar da cewa za a sami wato abin da yake natija babba, domin barin komai a hannun mutane su yanda suka ga dama, to gaskiya yana daga cikin abin da ya zama dole ne kowa zai yi abin da ya ga damar da ba za a sami abin da ake so ba. Amma idan mutum ya san akwai doka kuma za a yi gwamnati, za a yi hukuma, to in Allah ya so ya yarda mutum zai kiyaye.
Misali, daga ƙarshe ina kake so wannan littafi ya je a ƙarshen burinka misali?
Ƙarshen buri na shine wannan littafi ya shiga hannun al'umma maza da mata, tun daga kan iyaye maza da iyaye mata da samari da kuma 'yan mata, wannan littafi duk ya shiga hannunsu.
To masu kallon mu, ta yaya za su samu kenan?
Na'am?
Ta yaya za su samu kenan? Ta wace hanya za su samu?
Eh to shi wannan littafi da yake a gaskiya mun tsara shi ne a ƙarƙashin, mun yi shi ne kuma muna son za mu ci gaba da bayar da wannan littafi a ƙarƙashin wato ƙungiyarmu mai albarka, tunda akwai gidauniya babba ta mahaifinmu Sheikh Auwal Hausawa, Bina'uddin Foundation, wanda a ƙarƙashin wannan foundation ɗin akwai department ko section section, wanda a ciki akwai section wanda aka kira shi Salahil Umma Islamic Marriage Do Action Forum.
To a ƙarshe, wani jan hankali za ka wa 'yan uwanka marubuta littafi wanda za ga hankalinsu ya fi ga harkar abin da ya shafi soyayya da wani abin, kuma wannan littafi kai.